A bidiyon mu na yau za mu yi bayani ko kuma ce za mu nuna muku wani application wanda zai taimaka muku wajen koyar komai a cikin wayanku cikin sauƙi ba tare da matsala ba. Ina yi ma 'yan uwana maza da mata barka da raka, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Barka da zuwa nan shafi namu na YouTube channel mai suna Sak Tech TV. To, dalilin da yasa na ce wani application din zai taimaka muku wajen koyar komai a cikin wayanku cikin sauƙi ba tare da matsala ba shine, kamar misali channel ɗin da suka shafi na editing, technology da dai sauransu. To, za ku ga suna nuna muku ku shiga nan, ku shiga nan. To, wani sai bayan ya gama kallon bidiyon kafin nan sai ya je ya gwada. Bayan ya gwada ba daidai ba, sai ga abin bai yi ba, sai tunanin ko abin da aka gwada mashi ba haka nan bane. To, a bidiyon mu ne yau dai zan ce za mu nuna muku wani application wanda zai sauƙaƙe muku wajen yin wannan abubuwan cikin sauƙi. Na san dai ba kowa bane zai fahimci abin da nake nufi. Domin kallon a yanda nake nufi ko kuma domin kallon wannan application ɗin, sai ku biyo mu a cikin wannan bidiyon daga farkonta har ƙarshe.
To, kamar da yadda muka yi bayani a bidiyon mu ne, za mu nuna muku wani application wanda zai ba ku dama ko kuma in ce wanda zai taimaka muku wajen koyar komai a cikin wayanku cikin sauƙi ba tare da matsala ba. To, abu na farko da za mu yi shine za mu je kan Play Store na wayar mu domin ganin hanya mafi sauƙi da za ku bi wajen sauko application ɗin. Saboda na tabbatar da cewa ba kowa bane ba yake amfani da application ɗin, wani bai ma san shi ba sai yanzu. To, abu na farko da za ka yi shine za ka je kan Play Store ko Chrome da dai sauransu. To, amma ni ina amfani da Play Store ne wajen yin download ɗin kowane irin application da nake so. To, bayan ka shiga kan Play Store na wayarka kamar haka kai tsaye, sai ka je wajen research inda za ka rubuta sunan application. Za ka rubuta sunan shi kamar haka. To, kamar da kuka gani, bayan ka rubuta kai tsaye sai ka danna. To, kamar da kuka gani, bayan ka danna zai nuna maka akwai application da yawa wanda suke kama da shi, amma abin da za ka yi shine za ka zaɓi wannan application ɗin na farko. Shine bayan ka je kai tsaye kawai za ka gane shi, za ka yi download ɗin shi, ka yi installing shi akan wayarka ba tare da matsala ba. To, wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za ka bi wajen ɗauko application ɗin ba tare da wata matsala ba. To, kamar da kuka gani, bayan ka sauko application ɗin ka komo kan tabulan ka, to za ka gane shi kamar haka. Idan kun duba da kyau za ku ga gashi nan. Kun gane shi? Wannan shine. To, za ka shiga cikin shi. To, bayan ka shiga cikin shi za ka ɗan jira kaɗan ya buɗa ma ba tare da ɓata lokaci ba. Kun ga wannan ita ce fuskar shi. To, kamar da kuka gani zai buɗa muku shi, zai buɗa muku, za ku ga yana research zai buɗe. To, kai tsaye za ku ga ya buɗe muku. Bayan ya buɗa ma za ka ga ya baka bidiyo da dai sauransu. To, application ɗin za ka gane shi kamar YouTube. Za ka gane shi kamar YouTube, har ma za ka ga an rubuta YouTube a kan shi. Kun gani? Za ku ga an rubuta YouTube. To, shi amfanin wannan application ɗin, misali kamar irin channel da suka shafi na editing ko technology da dai sauransu. To, yawanci za ku ga idan suna yin bidiyoyin za ku ga ana cewa ka shiga nan, ka shiga nan a cikin wayarka. To, wani sai bayan ya kalli bidiyon da aka koyar da shi kafin nan sai ya je kwatanta yi a wayar shi. To, ana samun akasi ko ya manta wani abu ko wani abu makamancin haka, sai ya yi ba daidai ba, sai ya ga abin bai yi ba. To, irin wannan matsala za ga abin an gwada amma mutane da dama sun kasa yi. To, wannan application ɗin sai sauƙaƙe ma wajen ganin kana kallon hanyoyin da ake bi kuma kana shiga su ta wayarka. Na san dai ba kowa bane zai fahimta abin da nake nufi a nan shine, misali bari in nemo channel ɗita mai suna Ishaq Tech TV za bayyana. To, za ku shiga kamar da kuke gani. Zan nemo wata bidiyo ne nan nuna muku inda nake nufi. Misali zan nemo wata bidiyo. To, ga wata bidiyo ta yanda na yi bayani yanda za ka magance matsalar network idan kana fama da ita. To, zan shiga. To, kamar da kuke gani, bayan na shiga bidiyon kai tsaye, idan kuka duba da kyau za ku ga bidiyon ta komo nan ƙarshen ƙasa tana research nan kenan. Ku duba da kyau ku gani. Za ku ga ga bidiyon nan. Kun gane ta? Za ku ga ta.
Ɗan uwana maza da mata, ina yi muku barka da haka, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Barka da zuwa shafi na na YouTube channel mai suna Sak Tech TV. To, a bidiyon
To, kamar da kuke gani, za ku ga bidiyon ta zamo ƴar ƙarama akan sikirin ɗin wayata. Na ga dama zan kata nan, zan kata nan. To, misali wannan bidiyo ce wanda nake koya yanda za ka magance matsalar network idan kana fama da shi. To, misali kaga idan baka so sai bayan ka kalli bidiyon ka je ka bi hanyoyin ko ka manta ko na makamancin haka, za ka iya fita. Misali kun gani na fita daga kan application ɗin, kun gani, amma zan iya yin play ɗin bidiyo ɗin yana yi, kun gani.
Bidiyon mu ne za mu yi bayani ne akan yadda za ku magance matsalar network irin wannan. Misali, lokuta da dama zaka ga wayarka akwai mega, akwai réseau.
To, kamar da kuke gani, kun ga bidiyon tana yi ko ina. Idan zan shiga cikin wayata zan iya shiga, bidiyon yana yi. Misali zan iya shiga Facebook, shafina na Facebook, kamar da kuke gani zai buɗe mini. Duka duk inda nake so a cikin wayata zan iya shiga, kuma wannan bidiyon yana play, ma'ana ina ganin shi, ina jin abin da ake faɗi, kuma ina ganin hanyoyin da ake bi. To.
Wannan hakan zai taimaka maka idan ka ga bidiyon da ya shafi editing ko wata bidiyo ake bayani nan ka shiga nan ka shiga nan, to za ka shiga kana kallon bidiyon kuma kana shiga gurin da ake gaya ma ba tare da matsala ba. Kamar da kuke gani, wannan bidiyo ne wanda ake magana yadda za ka magance matsalar network da dai sauransu. To za ku ga idan na yi play ɗin bidiyo ɗin, za ku ga yana
Ba tare da kun yi amfani da wani.
To dai da fatan dai kun fahimci yadda nake nufi. Shi amfanin wannan application ɗin, misali idan bidiyo ya shafi na edit ne, ana gwada ma yadda za ka yi, ko kuma bidiyo ya shafi na technology, ana gwada maka yadda za ka yi. To za ka yi amfani da wannan application ɗin kai tsaye kana kallon bidiyon kuma kana shiga hanyoyin da ake gwada ma. Kuma idan ka ga dama za ka iya ƙara girman screen ɗin bidiyo ɗin. Misali za ku ga zan iya maida shi nan, zan iya maida shi nan, zan iya maida shi nan. Duka dai yanda ka so ko za ka maida shi normal, kana kallo kuma kana shiga hanyoyin da ake nuna ma. Da fatan dai kun fahimci bidiyon, da fatan kuma kun ji daɗin bidiyon. Na gode.
Duka duka dai anan muka kawo ƙarshen bidiyon tamu. Muna masu neman alfarma da ku danna mana subscribe, sannan ku yi liking idan kun ji daɗin wannan bidiyon. Ga wanda suke tambaya ko kuma ba da ra'ayinsu ko kuma wasu shawarwari da za ku iya bamu akan bidiyon da muke ɗora akan shafinmu na YouTube da Facebook, kuna da damar ku bayyana mana ra'ayoyinku kai tsaye a comment. Mun gode.